Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan na mutu, kashi na 21. Me kake yi ne, Adam? Ka san cewa dusu Sadiya da suka tsaya a wajen nan ƙarya suke faɗa? Don me yasa baka ƙalubalance su ba? Kawu Ibrahim ya tambayi Adam a lokacin da ya same shi daga can bayan harabar wajen, bayan ya yi iya ƙoƙarinsa wajen gujewa 'yan jarida da kuma tarin mutanen da ke tururuwar jin ta bakinsa game da shari'ar. A hankali ya sauke muryarsa ƙasa sannan ya ce, "Baba, na san duk abin da suke faɗa ƙarya ne. Amma da a ce na tashi na ƙalubalance su, da duk cikinsu babu wanda zai bar kotun nan a yau. Habiba ita kaɗai nake hari a lamarin nan, shi yasa ita kaɗai na ƙulle." Mera ta buɗe idanunta a karo na barkatai, dan bata san iya adadin sau nawa ta buɗe su tana koma cikin mayan da ta kasance a cikinsa ba. Cikin taimakon Ubangiji wannan karan sai bata ji irin jirin da ke sake maida ta duniya da ta fito ba, saboda haka ganin ta ya tsaya akan wasu nurses guda biyu da ke tsaye a gaban gadon da ke fuskantar nata. Dan a baya kwakwalwarta ta fahimci a asibiti take, amma bata iya tunanin cewa har yanzu za ta farka ta ganta a cikinsa ba, duk da kuwa ta san abin da ya same ta ya cancanci hakan. Bugawar zuciya ba ciwo ne da rana ɗaya za a sallame ta ta koma gida ba, amma tsawon kwanaki nawa kenan ta kenan. Idanta ya juya kan agogon ɗakin, ƙarfe 4 da 'yan mintuna ya nuna. Matsalar shi ne, bata san wace ƙarfe 4n ba, ta dare ko kuwa ta rana. Amma a take ƙwaƙwalwarta ta shaida mata cewa idan har ƙarfe 4n dare ne, waɗannan nurses ɗin da take gani a tsaye ba lalle ne a same su ba. Saboda haka ta yunƙura ta miƙe zaune, tana jin kowace gaba ta jikinta ta yi matuƙar nauyi, wanda hakan ke nuna cewa lalle ta daɗe a kwance. "Sista Hauwa, 185 ta farka." Murya ɗaya daga cikin nurses ɗin nan ta faɗa sanda ta jiyo tana kallon gadon nata da ke ɗauke da wannan lambar. A lokaci ɗaya suka jiyo kanta gaba ɗaya, wadda aka kira da Hauwa ta ɗora hannunta a ƙasan wuyanta, sannan ta ce, "Sannu, ya jikin naki?" "Da alamun sauƙi, tunda a file ɗinta babu high blood sugar," ɗayar ta faɗa. Mera kallonsu kawai take ba tare da ta fahimci abin da suke cewa ba. Da hankalinta yana kan wayar da ke hannun wadda aka kira da Hauwa ɗin. Kamar kuwa ta karanci zuciyarta, sai ta ajiye kayan hannunta har da wayar a gefenta. Ta juya ta shiga taɓa wani monitor da ke gefen gadonta. Mai raba ta jira komai ba ta sa hannunta ta ɗauki wayar, ta danna ta. Hasken da ya kawo a sikirin ɗin ne ya nuna mata lokaci da kuma kwanan watan rana. Laraba, 15 ga wata. Ƙwaƙwalwarta ta shaida mata hakan ne a daburce. Abin ya ɗaure mata kai, ta ji kamar a cikin mafarki take. Dan gani tai kamar jiya ne ta faɗa a ban ɗaki. Sadiq ya ɗauko ta ya kawo ta asibitin nan cikin mawuyacin hali, numfashinta na kakkatsewa. Bayan haka abin da za ta iya tunawa kawai shine an shigar da ita CCU. Likitoci da yawa suka taru a kanta. Daga nan aka mata wata allura da ta janye ta daga cikin tunaninta. Amma duk da hakan ya za a ce har an yi kwana 3 da hakan. "Kawo wannan mu gani, hannunki akwai allura a ɗayar." Nurse ɗin ta faɗa tana ƙoƙarin karɓar wayar hannun nata. Sai dai ga mamakinta tana karɓar wayar Mera ta sa hannunta ta cizge allurar drip ɗin da ke jikinta. Sannan ta sa ɗaya hannun kuma ta cizge wayoyin monitan da aka manna mata a hannunta. "Ya salam, me haka? Ina za ki je?" Ta tambaya da tsananin mamaki ganin ta duro daga kan gadon. Bata ko saurare ta ba, idan ta ya shiga bin ɗakin da kallo. Hijab ko mayafinta take nema. Amma sai ta tana ai daga cikin toilet ɗin nan da ta shiga alaula a haka Sadiq ɗin ya ɗauko ta ba mayafi. "Mijina yana nan?" Ta tambaya tana kallon su duka biyun. "Yana nan, ya zo har da sauran 'yan uwanki ma. Yanzu ki koma ki zauna za mu kira miki su." Sai ta sa hannayenta duka biyu ta kwance ɗan kwalinta ta maida shi yanayin mayafi. "Ina za ki je? Kin ga ki da ki zau." Ɗaya daga cikinsu tana ƙoƙarin riƙe ta, amma ta fincike hannunta da ƙarfi ta nufi ƙofa. Ta san sun biyo ta, amma hakan bai dame ta ba. Ta kama hanyar fita waje da iya saurin da za ta iya. Dan sun fi shekara 5 da yin rijista a asibitin, ta riga ta san kowane lungu da saƙo na cikinsa. "Sista Rabi, dan Allah taimaka ki tsaida ta." Murya ɗaya nurse ɗin ta faɗa daga bayanta. Amma kafin nurse ɗin da ke gabanta ta fahimci me suke nufi, har ta wuce ta da sauri ta nufi hanyar matattakala ta sauka ƙasa. Benan na kallon waiting area, don haka tsab idanunta suka gane mata wanda take nema. Sadiq na tsaye jikin ginin receptionist ɗin wajen yana magana da ita, hannunsa na hagu ɗauke da Muhammad. Bata jira komai ba ta nufi wajensa sanda nurses ɗin ke biye da ita suka kai ga cin mata. Zaune a waiting area, mahaifiyar Sadiq ce da ƙannensa mata biyu da kuma wasu daga cikin dangin Sadiq mata, sai ‘yarta Afra da ke ta wasanninta. Kusan awarsa ɗaya kenan a wajen, saboda tun bayan zuwansa ranar da aka kwantar da ita, aka ce ba wanda zai iya ganin ta sai zuwa yau da ya kama kwana 3. Mai duba ta lura da su ba, dan idanu da ma hankalinta na kan Sadiq wanda ya juya bayansa, don haka bai ga tawowarta ba.
Sai receptionist ɗin ce mai suna Amina ta zara idonta cike da mamaki tana kallonta. Ai ga ta nan mata taho, har an sallame ta ne? A lokaci ɗaya ya jiyo da tsantsar mamaki, daidai sanda ta ƙaraso ita ma ta shige jikinsa saboda saurin da ta taho da shi. Maryam, yaushe kika farka? Sadiq, mu tafi gida. Dukkansu suka yi maganar a tare kuma a lokaci guda. Hakan ya sa ya sake saurin tararta. Me kika ce? Ikara za ka kai ni. Ta faɗa tana kallonsa da idanunta wanda suka kaɗa suka yi jawur, alamun tana cikin ciwo har a lokacin. Sadiq ya ji duk wani tashin hankali na duniya ya dira a cikin kansa a lokaci ɗaya, sannan mamaki ya ƙulle bakinsa. Yallaɓai, yi haƙuri, wallahi fitowa tai. Ɗaya daga cikin wasu nurses ɗin guda uku da suka iso ta faɗa lokacin da suke ƙoƙarin riƙe hannunta. Amma ga mamakinsa mai raba ta ko juya ba, ta fusge hannunta da wani irin ƙarfi da bai taɓa sanin tana da shi ba. A lokacin kuma Muhammad ya ƙwallara ƙara mai ɗagawa, alamun gane mahaifiyarsa da ya ya shiga miƙo hannayensa gare ta, amma mai raba ta ko kalle shi ba, idanunta a tsaye ta sake cewa, "Sadiq, gida zaka kai ni." Murya tana ɗauke da wani irin kaushi mai cike da ciwo. Subhanallahi, Sadiq, me ke faruwa haka? Yayar mamansa ta faɗa sanda dukkaninsu suka taso daga waiting area ɗin. Ƙanwarsa Zakiya ta ƙaraso da sauri ta karɓi Muhammad da ke kuka a hannunsa, ta shiga jijjiga shi. Amma sai zillewa kawai yake na miƙa hannu wajen uwar da yake wata tsawon kwanaki. Uwar da bata ma san yana yi ba, dan ba ta kallon kowa a wajen. Idanta na kansa duk kawai da ta shige jikinsa, kuma ta riƙo kwalar rigarsa har sama, riƙo irin na alamun roƙo. Har ta farka? An sallame ta ne? Da yawansu suka haɗa baki wajen tambaya. Wallahi Hajiya, ba a sallame ta ba. Farkawa kawai ta ta fito, kuma ta ƙi bari a maida ta. Nurse ɗin nan ta faɗa. Sista Nafisa, je ki ɗauko diazepam, wato allurar sa bacci, Nurse Hauwa ta bawa ɗayar umarni. Sadiq, gida nake son zuwa. Mera ta ƙara maimaitawa tana jijjiga shi, da alamu ba ta ma fahimta abin da ke faruwa a bayanta. Bari in je in gaya wa Dr. Haruna, ina ganin ba za mu iya riƙe ta ba. Bifti, gida za ni. Me ya same ta ne haka? Me ya faru? Wata likita da ta zo wucewa ta tambaya. Kana ji na? Ka kai ni gida. STEMI patient ce kawai ta farka ta fito. Nurse Hauwa ta ba ta amsa. Bifti, dan Allah. Kwakwalwarsa dai ta hargitse a lokaci ɗaya, don ya rasa me zai ɗauka ya fara aiki da shi. Magiyan Maryam? Kukan Muhammad? Hayaniyar nurses ɗin? Ko kuwa tambayoyin da ke fitowa daga bakin 'yan uwansa? Ya ji ya zama kamar wani mutum mutumi. Ba abin da yake iya fahimta sai yadda hannayen mai rake jijjiga kwalar rigarsa da dukkanin ƙarfin da za ta iya. Bai farga da komai ba, sai sanda wannan nurses ɗin ta dawo ɗauke da allurar da aka aike ta. Bai san amfaninta ba, amma ya tabbatar idan ta shiga jikin Mero, za ta sake ƙara fita daga hayyacinta ne. Saboda haka ya saurin haɗe ta da jikinsa baki ɗaya, sannan ya juyar da ita gefe. Sai hayaniyar ta ragu, kowa a wajen ya tsaya yana kallonsa da mamaki. Alhaji, matarka fa bata gama warkewa ba, ba sallama ta aka yi ba. Mai riƙe da allura ta gaza jinkirin ɓoye mamakinta. Ba sai kun sallame mu ba nurse, a bar ta haka, sauran da kuka yi ma ya isa. Ai ba zancen ya isa ba ne yallaɓai. Wannan patient ɗinmu ce a yanzu, kuma ba zai yiwu a bari ka fita da ita ba tare da an sallame ta ba. Za mu tafi yanzu? Maryam Mera da ta sake magana ta nuna kowa a wajen cewa ba ta cikin hankalinta. Don duk da shirin da aka yi bai sa ta jiyo ta kalli kowa ba. Sadiq, wai me yake faruwa ne? Me ya same ku ku duka biyun? A yanzu mahaifiyarsa ce ta faɗi hakan, ganin har yanzu sun gaza fahimtar abin da ke faruwa. Mami, gida take son zuwa. Kusan a rikice yake, don haka bai yi shawara da tunaninsa ba, ya faɗi abin da ya rufe su a cikinsa tsawon shekaru. Wani gidan? Na ga duk gamu mun taho. Ya girgiza kai yana ƙara kallonta. Gida can wajen ‘yan uwanta nake nufi. ‘Yan uwa? Yaushe Maryam ɗin ta sami ‘yan uwa ba mu da labari? Please Bifti. Ba a daɗe ba, kuma dalilin ciwon nata kenan. Shi yasa ta rikice take son tafiya. Don darajar ma'aikin Allah, Sadiq. Muryar ta rawa take a yanzu, alamun somu-somun kuka. Hakan ya dasa tausayinta a zuciyar kowa, banda nurses ɗin nan. Banda nurses ɗin nan da ke hango irin query ɗin da za su amsa idan har ba su maida ta kan gadonta ba. Daga inda take tsaye, mahaifiyarsa ta tsaya ta kalle ta. A shekarun zamanta da Maryam kaf, ba za ta iya tuna rana ɗaya da ta ɓata mata rai da gangan ba. Ita ɗin mai tsananin biyayya ce ga mijinta da kuma su. Har wasu a dangin na cewa tunda ba ta da ‘yan uwa, su ta same su, ai dole ne ta riƙe su. Saboda haka yadda take tsaye a yanzu ba tare da ta kalli ɗaya daga cikinsu ba, kuma ta shige jikin Sadiq ɗin da a gaban idonta ko hannunta ba ta bari ya taɓa. Ya tabbatar mata da cewar ba ta cikin hayyacin da za ta fahimci komai, Saɓanin abin da take so. Abubakar, ka tabbata ba matsala? A rayuwarsa kaf, Sadiq ya san sau biyu ne ta taɓa kiransa da Abubakar. A ranar da ta kira shi a waya yana makaranta ta shaida masa zancen rasuwar mahaifinsa, sai kuma ranar da ya je mata da magana auren Meran. Sabida haka ya tabbatar ta fahimci halin da Meran ke ciki. Ta fahimci cewa idan aka maida ta cikin asibitin nan, tabbas su dukansu sun zalunce ta. Wallahi ba matsala mama, so take yi kawai ta gansu. Alhaji, mu fa ya kamata mu tabbatar muku da hakan, ba ku da kanku ba. Bai ko saurari nurse ɗin ba, ya ci gaba da kallon mahaifiyarsa wadda ke ƙara tambayarsa sunan garin 'yan uwan nata. Ka je ka kai ta Sadiq, amma ku tafi tare da Zakiya ta riƙe Muhammad, dan ba a san abin da zai faru ba. Insha Allah zuwa gobe zan turo su Umar su ga me ake ciki. Wannan izini na mahaifiyarsa shi ya haddasa tafiyar da ɗayansu bai shirya mata ba a yau. Don nurses ɗin nan babu yadda suka iya, suna gani likitan da ke duba ta ya sallame ta da tilin magunguna. Saboda yana zuwa shi ma ya ga halin da take ciki, ya ce ai dole ne a mata abin da take so. Dan in ba haka ba zuciyarta za ta sake bugawa kwatankwacin na da. A duk abin da ake, Mairo na riƙe da Sadiq, wanda ke bata haƙuri da cewar za su tafi yanzu. Dan duk tarin jama'ar da ke kansu kaf, shi kaɗai take gane abin da yake cewa. Kafin a kammala komai, ɗaya ƙanwata ta koma gida ta ɗebo musu 'yan kayayyakin sakawa da za su buƙata. Kuma har a lokacin Mairo bata karɓi Muhammad da ke ihunsa ba har ya gaji ya baccinsa a bayan Zakiya. Kowa a wajen nan ya tausaya mata, don sai shaida cewa da gaske ne bata cikin hayyacinta. In ba haka ba meye zai shafe tausayin da ke tsakanin uwa da ɗanta? A waje biyu kawai suka tsaya kafin su hau kan titin expressway, inda Sadiq ya tsaya ya siya musu tulin abinci, sai kuma gidan mai da ya cika tankin motarsa tab. Tunda suka ɗauki hanya kuwa, idanun Mairo na kafa ne akan titi. Bata sake cewa komai ba, kuma ko sau ɗaya bata juya ta waiwayi su Muhammad da ke zaune a baya ba. Shi kansa Sadiq bai ce da ita komai ba, da abin da ke faruwa a cikin kansa ma ya ishe shi. Ya riga ya yarda cewar tabbas lokacin rabuwarsa da Mairo ne ya zo. Ya kama hanya zai kai ta inda ba za ta taɓa dawowa gare shi ba, dan ya san babu abin da zai hana ragowar asirin nan kwancewa in har ta ido biyu da mahaifarta. Adam. Akwai wani zane a hannunta irin na 'yan Indiya. An yi shi ne da kalolin baƙi da kuma ja. Duk da ba zai iya tuna yaushe ne a rayuwarsa ya taɓa kallon fim ɗin Indiya ba, amma ya sha ganin hotunansu, kuma hannunsu da irin wannan zanen na fulawa da ya fito dal akan farar fatarta. Ya rufe idonsa ya sake yin baya cikin lallausa kujeran falon da yake zaune. A daren jiya baccinsa kaɗan ne, da rabin daren ya shafe shi ne wajen rubuce-rubuce na fitar da yadda zaman kotun na farko ya kasance da kuma yadda zai shirya wa na biyu, sannan da yadda tsarin hanyarsa zai ci gaba da tafiya. Bayan ya gama kuma da ya ji baya jin bacci, sai ya tashi kawai ya ta sallolin nafila, yana roƙon Allah ya bashi sa'a akan shari'a. Sannan kamar kullum, yana neman yafiyarsa kan yadda ya shafe rabin shekarun rayuwarsa yana bauta ga wani abin daban. Sai gashi a yanzu ɗan baccin da yake nema kuma ya gagara, ƙwaƙwalwarsa ta ƙi hutun. Bayan idanun Fadila, yanzu kuma ta buɗe wani sabon shafi na tunanin hannayenta da zanen da aka yi musu. Ya san cewa abin ya masa kyau ne, amma kuma abu nawa ne yake yi masa kyau kuma yake saurin mantawa da shi? Me yasa komai nata ne yake tsaya masa a kai? Motsin shigowa cikin falon ne ya sa shi ya buɗe idonsa. Sa'id ne ya ɗauke da ledojin abincin da ya siyo musu. Ya yi zaton ma Awal ne ya fito, wanda tun da ya biyo Sa'id ɗin daga kotu jiya, ya ƙi koma ya samu ɗaki ya kwanciyarsa. Ya ga alama kamar Sa'id ɗin ya damu ne, dan da alama Awal ba shi da niyyar koma Ikara kwata-kwata. Amma shi bai damu ba, dan ya san ba shi da fargaba, idan mutum 30 daga babban gida za su da ƙarƙashinsa a yanzu, zai iya ɗaukan nauyinsu. Ya daɗe da yadda cewa dangi kowane iri ne su ne ginshiƙin kowane mutum a duniya. Sa'id ya shigo ya gaishe shi, sannan ya ajiye ledojin akan center table na falon. Yaya, ina so an jima na je Ikara. Shi yasa na ce maka kamata ya mu siyi wata motar kawai. Guda ɗaya ta yi kaɗan a wannan zirga-zirgar. A jirgi dukkansu suka zo, sai suka biya wani direba ya taho musu da motarsa. Yaya, idan dai ba kyauta za ka yi da ita in mun tashi tafiya ba, ni gani nake asarar kuɗi ne kawai. Eh, kyautar na niyyar yi da ita. Na ga baba yana yawan zuwa cikin Zaria. Kaga sai kawai Jamil, wato ɗan uwan kawo Ibrahim ɗin, ya dinga kawo shi duk sanda zai zo tunda ya iya driving. Sa'idu ya gyaɗa kansa. Hakan ya yi, zai kuma ji daɗi. Allah ya saka da alkhairi. Amin. Fatar bakinsa ta furta ba tare da sautin ya fito ba. Har Sa'idu ya miƙe zai shiga ciki sai ya tsaida shi ta hanyar kiran sunansa. Sa'idu, ya ma sunan abin da na ga mata suna zanawa a hannunsu?
Mamaki ya ɗan kama shi. Yaya, wai ƙunshi? Sunansa kenan? Eh, ƙunshi ko lalle suke ce masa. Saboda me suke yi? Saboda kwalliyarsu kawai. Amma yawanci sai za a yi bikin aure suka fi yinsa, musamman ita amarya, kusan dole ne ma sai ta yi ƙunshi. Ranar da aka fara bikina ne komai ya tarwatse. Sadiya ta ganni, sannan Merama ta zo nema na. Ne kuma ganin su ya tayar min da ciwo na. Ban sake fahimtar komai daga hakan ba, sai bayan da na farka mami take ce min Al'amin ya dakatar da ɗaurin auren namu saboda halin da nake ciki. Iya waɗannan kalaman nata a lokacin da take bashi labarin ta suka gutsuro suka haska a cikin kansa. Ya Allah, ya aka yi manta da hakan? Ya aka yi manta daga ita har kawo Ibrahim da su mami mara sun shaida masa cewar a ranar da aka fara bikinta hargitsin ya fara? Shi ne har zai zauna a cikin kansa yana yaba kwalliyar da ta yi wa wani? Ganin Adam ba shi da niyyar sake magana ya sa Sa'id ya juya ciki yana tunanin me ya haɗa ƙunshi kuma da zancen wannan shari'ar. Kusan minti 30 kafin ya iya goge tunanin ƙunshin Fadila daga kansa. Ya miƙe ya buɗe abincin da Sa'id ya ajiye, sai dai loma farko tunaninsa ya hasko masa ita. Wani irin abinci take samu a wajen? Za ta ma iya cin abin da suka bata tukunna? Ko za ta iya ci, ya san tashin hankalin da take naɗe cikinsa ba zai bata ta ci na kirki ba. Sai ya rufe nasa kawai ya miƙe ya shiga ciki. Wasa-wasa tunaninsa ya dinga ƙaruwa. Duk wani abu da ya zo yi sai ya kwatanta shi da halin da Fadila ke ciki a lokacin. Saboda haka ya rasa sukuni ko kaɗan. Aikin nasa ma ya kasa ƙarasawa. Yana jin hirar Awal da Sa'id, amma ya kasa cewa komai. Daga ƙarshe wani yanki na zuciyarsa ya kasa daurewa. Ya gaya masa cewar ba zai rasa shari'an nan ba don kawai ya je ya ga Fadila sau ɗaya. Shi lauyanta ne, yana da dama da ko tsakar dare ya tashi zai iya zuwa ya ce a fito masa da ita ya ganta. Don haka bai bari wani tunanin ya danne wannan ba, ya tashi ya shirya ya ɗauki mukullin mota ya fita. Motarsa ce, amma ta zama kamar ta Sa'id, saboda ko a can Abujan ya fi shi amfani da ita. Shi yasa bai san abubuwa da yawa a cikinta ba. A yanzu ma yana kunna ta ya hau titi, waƙar da ke cikin CD da Sa'id ɗin ya sanya ta fara playing. I can be your hero, baby. I can kiss away all the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. Sai ya mai da kansa ya jingina a saman kujeran, saboda yadda sautin waƙar ya karaɗe mota a volume ɗin da Sa'id ɗin ya bar shi. Am I in too deep? Have I lost my mind? Well, I don't care. You are here tonight. Adam ya limshe idanunsa yana kallon titin. Ji yake kamar kowane baiti da shi ake yi.
Kai! Inda zaka san duk duniya babu inda munafurci yake tasiri kamar babban gida. A ce wai baturen nan ya zo amma kowa sai haba-haba yake da shi? Kai ba za ka ce kowa yana nan ba sanda aka kafa dandalin Allah ya tsine masa.
Isa ɗan gidan kawo Bashir ya faɗa sanda suke zaune a dandalin da ke gaban wani ƙaton gidan ƙasa bayan magariba tare da wasu ‘'yan uwansa da abokansa. Saminu ɗan gidan ne ke sayar da rake a wajen, saboda haka sai ya zame musu kamar dandali, har da ma wanda ba siya suka zo yi ba, sai a zauna a shiga hira.
Kuɗi ake gaya maka yaro, kai ma ka yi kuɗi ka gani, wallahi har babanka durƙusa maka zai yi. Har ka mutu kuwa idan kana da su, ba za ka taɓa jin mai zagin ka ba. To yanzu ma meye ba a yi ba? Shi baban nawa da ya zo kaga wani sun kuyar masa kai da yake ta yi? An ce fa har zancen shari'a sai da suka yi da shi. Ai shi yasa kullum nake gaya maka Sa'idu ya haye wallahi. Dan an ce fa yanzu ma aiki yake nema masa a can Abuja. Cewar Saminu yana kankare rakensa. Yanzu ai kwa faɗi hakan. Wani Ibrahim ɗan bayan layinsa ya sako baki. Sanda ya dage yana karatunsa, ba da ku ake kafa hirarsa ba, wai shi ya nace wa boko? Ai zai je ya da ya same ku? Da ya gama kuma ya fara zama a shagon babansa, wace irin dariya ce ba ku masa ba? Yanzu ai gashi nan tana kai masa. Ni yanzu duk ba wannan ba. Cewar Aminu yana gyara zamansa. Rayuwata ta shiga kwale-kwale zuwan mutumin nan wallahi. Don tun da ya zo Asma'u ta fara canza min fuska. Ita ma ta shiga layin haukar da ke tashi a cikin gida. Haukar me? Buhari ya tambaya yana gabtarar raken hannunsa. Au, wai kai baka san me ake yi ba? Lallai an barka a tasha, cewar Saminu. Don Allah me yake faruwa? Ya tambaya da zumuɗi. Tsaya in fara tambayar ka. A hankalinka kwana biyun nan, baka ga yadda ake ba wa kawo Ibrahim wani girma ba ne? Eh, na lura kuwa. Dan ɗazuma ina jira mata tana ce da ‘yarta wai ko za a kai masa me? To yanzu duk babban gida, ban ɗebe maka kowa ba sai masu yara ƙanana. Fata suke kawo Ibrahim haɗa ‘ya'yansa aure da wannan batura, hatta su ‘yan matan kuwa. Duk hankalinsu ya koma kansa don sun ga yadda yake jin maganarsa. Tab, ai kuwa in dai kawu ne sa yi sa gama.
Dan in bai niyyar abu ba, babu mai saka shi. Kafin ɗaya daga cikinsu ya sake cewa wani abun, suka hangi tawar wata mulmulalliyar mota da ta yi full light a kan layin, kuma daidai saitin babban gida inda suke zaune. To ‘yan gida, sai ku shirya ga wani baturen nan. Kai haba da Allah, cewar Isa yana ɗago da kansa. Duba da kyau ka gani. Duk layin nan ka san babu mai wannan motar, kuma ku kaɗai ne ke da ‘yan uwa masu irin wannan ƙashin arzikin. To kuma an ta zuwa kenan? Cewar Saminu yana kallon mota da babu tantama saitinsa take tahowa. Kut! Cewar Buhari. Allah ya sa da gaske kuwa wani baturen ne, yanzu in samu wajen zuwa wallahi. Ya faɗi hakan ne daidai sanda motar ta tsaya a gaba kaɗan da su. Kuma ba da wani ɓata lokaci ba ƙofar gaba ta mai zaman banza ta buɗe, sannan wata mace ta fito daga ciki. Hasken ƙwan lantarki, hasken farin wata, da kuma hasken fitilar motar da ke gefe ya shaida musu siffar wata kyakkyawar matashiyar mace sanye da dogon hijabi. Ba su take kallo ba, ƙofar babban gidan da ke gefensu nan ta kafe da idanunta bata ko ƙiftawa. Duk cikinsu babu wanda ya gane ta, saboda haka suka bi mutumin da ya fito daga mazaunin direba da kallo shi ma. Sai dai me? Saminu na ɗora idonsa akan mutumin da ya zagayo inda macen take tsaye, wani tunani ya ɗarsa a ransa. Da sauri ya sake mai da idonsa kan macen. Ai kuwa bai san sanda ya saki raken hannunsa ba, sannan bakinsa ya lailayo wani irin zagi. Ashe Sadiya da gaske take kenan? Jama'a ba ku gane ta ba ne? Mera ce fa? Wace meran? Da yawansu suka haɗa baki wajen tambaya. Mera dai ta gidan nan man, ƙanwata. To kaji. Masu saurare, idan za ku yi alƙalanci, za ku tausaya wa Sadiq idan Mera ta ƙi koma masa? Ko ko za ku tausaya wa Mera da Sadiq ya mata asiri ya raba ta da gidansa tsawon lokaci? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.